Ya kai mai kallo na a daidai wannan lokacin, shekara da wani ɗan lokaci a kullum wanda kake amfani da shi akan abin da zai amfane ka, ko kuma haka kawai kake rayuwarka ba tare da ka tsara can ka tsara can ba? Ba komai, koma menene amsar ka, ka biyo ni cikin bidiyon nan domin ka ga abin da zai taimaka ma gurin saita rayuwarka ba tare da ka kauce hanya ba. Yan uwa, channel ta ɗau nauyin wannan bidiyon ita ce Misha 24 TV. Wannan channel ce da ta yi suna ko kuma take so ta yi suna a ɓangaren da ya shafi game. Duk da yanzu a gurin Hausawa haka babu channels wanda suke amfani da game ko kuma wanda suke kawo bidiyo akan game. Da haka wannan dan uwan ya buɗe channel ɗinsa domin ya ringa kawo bidiyoyi da suka shafi game. Da haka yan uwa, ku zo ku taimaka mai, ku danna mai subscribe ta yadda za ku ƙara mai ƙarfin gwiwa ya ci gaba da kawo bidiyoyi wanda za su ringa amfani da jama'a wajen nishaɗantuwa da kuma irin morewa. Kamar yadda kuke kallo, PUBG ce. Watakila duk wanda yake yin game din ko kuma wanda yake son kallon game din zai ji daɗi idan yana kallon game ɗin nan. Da haka za mu ajiye muku link din wannan channel din a ƙasa gurin description da gurin comment na farko, sai ku zo ku yi mai subscribing domin ku bashi ƙarfin gwiwa ya ci gaba da kawo abubuwan da zai ringa nishaɗantar jama'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannan kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Ne na ku Hamza Salisu. Wannan shine account ɗina na Instagram ga wanda ke buƙatar ya bibiye ni a cikin. Kamar yadda wannan channel ɗin, yan uwa ko sani, tana ƙoƙari ta ga ta zaɓo application wanda zai amfani da jama'a, wanda mutane za su ringa jin daɗin amfani da shi. Da haka yau muka kawo muku wani application wanda shi ma za ku ji daɗin amfani da shi, musamman mutum in ya bi dokokin wannan application ɗin. A taƙaice, wannan application ɗin zai baka dama ne ka ringa sa wani lokaci, sai ka ringa wani aiki a wannan lokacin. Kamar yadda ka sani mai sauraro, muna amfani da Facebook, Instagram, Twitter, ga su nan da yawa, suna cinye mana lokaci. Za ga wani ma zai iya amfani da waɗannan application ɗin wajen rabin rana a rayuwarsa. Kaga wannan abin bai dace ba. Da haka muke ƙoƙari mun kawo application wanda zai dan rage wannan abin. Shi za mu kawo muku wannan ɗan ƙaramin application ɗin wanda zai dan taimaka ma ka dan ringa amfani da minti 30 ko sama da haka ko ƙasa da haka, kai wani abu muhimmi a rayuwarka. Da haka, ba tare da na tsawaita ma da bayani ba, dan uwa, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka mai sunan Baraki TV, ko kuma ka manta baka danna wannan kalmar ta ƙasar ma na subscribe, dan tafi ka danna mana ita. Bayan ka danna ta, sai ka danna alamar ƙararrawa ta da mun ɗora samun bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. In wannan bidiyon da nake gabatar ma a daidai wannan lokacin ya burge ka, kada ka manta ka danna mai alamar like, domin wannan application din da zan ma bayani a kansa zaka ji daɗin amfani da shi, musamman kamar yadda na faɗa a farko, idan ka bi ƙa'idojinsa. Yanzu na tabbatar da ka shirya kallon wannan bidiyon, mu shiga cikin bidiyon. Dan bayan ka gama installing din wannan application din, zai zo ma kan wayarka kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, gashi na rubuta Gland ko sai ka zo ka danna shi kamar yadda kuke kallo. Bayan ka danna shi, zai kawo ma wannan fuska. Za ga yana da kyau a ido ma. Kai tsaye ko za ka zo ka danna "Start your journey". Bayan ka danna nan, to nan wajen irin dan setting ne wanda ya kamata kai. Za ka iya duk kowane abu nan za ka iya canza shi. Za ka iya lokacin da za ka ringa aikin ko kuma lokacin da za ka ɗauka ka ringa karatu, gashi kaza. Lokacin da za ka ringa zuwa break, ga minti 5. Lokacin da za ka iya yin dogon break, gashi wannan duk za ka iya zaɓa. Kai tsaye kawai sai ka zo ka danna next. Amma wannan kun ga ban taɓa komai ba, kawai na bar shi a haka. Kai tsaye kawai sai ka zo ka danna next. Bayan ka danna next, nan ma sai ka zo ka bar shi a nan kamar yadda kuke kallo. Nan ya danganta da yanayin aikin ka, in ka zo za ka iya zaɓa abin da ya fi ma, amma ni zan bar shi nan a steady. Kawai zan ce finish kamar yadda kuke kallo. To waɗannan abubuwan da na saita, kai ma ka iya saitawa nan gaba. Misali, in kana so ka gyara wani abu a cikin wannan abin da muka bayani sa na farko, kai tsaye kawai zaka zo ka nan. Bayan ka danna nan, sai ka zo kun ga lokacin, misali lokacin abin da zaka ringa aiki. Misali zaka yi karatu ne ko kuma zaka yi wani aiki ne ko zaka yi menene ma, duka zaka iya canza. Nan in minti 30 ya ma kaɗan, zaka iya kai shi har minti 60, ma'ana awa ɗaya. Nan break ɗin ya ma kaɗan, minti 5, zaka iya mai da shi minti 10. In kuma ya ma yawa, zaka iya mai da shi minti 2. Wannan kuma long break, zaka iya rage shi ma zuwa minti 10 ko minti 15, ya danganta dai da yadda kake so. Gashi nan ma wannan daily target ɗin nan, shi ma zaka iya mai da shi kwana 10 ko kwana kaza, ya danganta a wata, ya danganta kai yanayin yadda kake so. Wannan kenan abin da ya shafi ɓangaren setting na application din. To yanzu muka zo farkon fuskar application ɗin nan, za ga wani guri an rubuta "To do". Zai kawo ma application din haka. Za ga nan an sa "To do", nan za ga "Done", misali abubuwan da ka gama, nan za ga "Goal".
To don kaga yanzu duka babu komai a nan, za mu iya danna nan task kamar yadda kuke kallo, nan gurin da muka kara add new task, ko kuma ka zo ka danna nan gurin kamar yadda kuke kallo, sai ka danna. Misali kana son ka yi karatu, sai misali kawai na rubuta misali karatu, kawai sai na zo na danna done. Bayan na danna done, kun ga yanzu nan ya zo min nan, kawai sai na danna shi kamar haka. Ka iya zuwa nan misali ka sa shi low, medium da high, ma'ana karfinsa ko kuma fificinsa a wannan abin da kake so kai kenan. Wannan karatun kaga irin yana da muhimmanci sosai, ko kuma irin kawai dan sako-sako ne, ko kuma ba shi da muhimmanci sosai. Sai na zo misali ni na sa high, yana da muhimmanci sosai a guri na, sai na zo na canza kala wadda ta dace, wadda na fi so. Sai ka zo nan ka saɓi me za ka yi. Misali nan, misali in zaman gida za ka yi, sai ka danna. In nan karatu za ka yi, ko kuma nan karatu za ka yi, ko nan koyo za ka yi, ko aiki za ka yi, ko wani abin za ka yi, za ka iya zuwa ka danna nan others. Amma ni misali yanzu tsana sa ko irin karatu zan yi haka, sai na zo na danna nan, gashi na danna nan, sai kawai na zo na danna nan start timer. Kamar yadda kuke kallo, gashi nan yanzu ya fara, yana ta yi, gashi nan ya fara daga minti 30. Kun san ai minti 30 na sashi a can. Zaka iya zuwa ma misali ka ringa dawo da shi baya, zaka iya ringa tsayar da shi kai tsaye. Yanzu in ka bar wayarka a haka, yanzu in ka bar wayarka a haka, za ga yana lissafa ma, sai ka zauna a gefe kana karatunka ba tare da ka samu wata matsala ba. In kuma misali dan hutu kake so ka yi, ko kuma kana so ka yi wani tunani ne akan wani abu, ka ce za ka ba wa kanka wani lokaci, kaga za ka iya cimma buri, za ma ka iya zuwa misali nan ka zo ka dan danna wata ƙara ko kuma irin wani sauti wanda misali za ka dan ringa jin daɗi. Misali kana tunani, kana so ka dan samu guri mai kyau wanda za ka ringa tunani akan abin da kake so, ko kuma abin da kake so ka yi gobe ko jibi, za ka iya zuwa misali ka dan ƙara nan. Za ku ji haka nan ƙarar ruwa, za na ƙaro muku volume. Kamar yadda kuka ji, wannan ƙarar ruwa ce, mutum zai ɗan ji daɗi a lokaci guda, ya nutsu, ya yi tunani akan abin da ya dace. In karatu yake ma, zai taimaka mai wannan ya ga yana karatu cikin kwanciyar hankali ba tare da ya samu matsala ba. Kuma za ka iya canza misali wannan ƙarar, misali za ka iya canza wannan irin kamar ta rantsuwa ake ce mata da Hausa. Nan za ka iya sa misali ta wuta, nan ta kofi, nan duk ga su nan. Kamar yadda kuke kallo, tsana kunna ku ji wannan. Za mu iya ƙara wannan. Kun gansu suna da yawa, kawai sai wadda ka zaɓa za ka zo kai shi. Kuma lokacin gashi na yana cikin tafiyansa, zan iya zuwa na danna nan, kawai sai ku ga misali ma'ana na gama, ya ce mun congratulations, sai na ce na koma gida. Kai tsaye in na zo nan za ku ga na yi gama karatun nan, kuma alhali kun ga can ba gamawa na ba, amma shi in ya gama zai faɗa maka. To misali kai in kana so ka katse, kawai za ka danna done. Amma misali in ba done ka danna ba, misali yanzu tsana koma wani abu haka, misali na sa wannan, na sa shi haka, misali high, kawai na zaɓi wannan na sa shi. Ina fitowa haka zai ce ne confirming. In na fito, kun ga har yanzu ban gama, bai nuna alamun ya gama ba. Amma an ka danna can alamar done, zai sa ma kamar ka gama. Don haka a tunanina wannan application din, kamar yadda kuke kallo, ba shi da nauyi, zaka ɗauko shi a sauƙaƙe kuma zai ma aiki sosai. Yadda misali in kana so ka yi abu a ƙayyade, misali kana so ka yi bacci na minti 5, ko kuma astagfirullah na ce irin na minti 45, zaka iya zuwa misali ka sa wannan application din, lokaci yana yi zai tashe ka ba tare da ka samu matsala ba. In karatu za ka yi haka, in kuma kasuwa za ka je, duk irin waɗannan abubuwan wannan application din zai taimaka ma ba tare da ka samu matsala ba. Kaga zai taimaka ma ka daina amfani da WhatsApp da Facebook da kaza sosai. Da haka ina ganin wannan application din zaka ji daɗin amfani da shi idan ka ɗauko sa. Dan uwa mai kallo na, a daidai wannan lokacin yadda zaka ɗauko wannan application din, zamu ajiye muku link din wannan application din a ƙasa gurin comment da gurin description. Kai tsaye ka danna zai kawo ka wannan website din. To sai ka jawo ƙasa, in ka zo ka duba za ka ga bayanai ne akan wannan application din da muka yi bayani a kansa. Misali in baka da data da za ka kalli bidiyon, za ka iya zuwa nan ka ga bayanin wannan application din, domin shi ma daidai yake da bidiyon. Kai tsaye kana yo ƙasa sa ga an sa wannan shine link din application din da za ku ɗauko. Kai tsaye za a ce maka danna nan, kana danna shi kamar haka zai kai ka cikin Play Store, ka je ka ɗauko wannan application din ba tare da ka sami wata matsala. Duka duka yan uwa, kamar yadda kuka gani, a nan bidiyon namu zai da aya. Idan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna mai alamar liking, domin hakan kullum muna faɗa yana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa na kawo muku bidiyoyi masu amfani wanda za ku ji daɗin amfani da su. Da wannan nake ce muku assalamu alaikum.